Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shari'a da ke zuwar muku daga nan gidan rediyo Garanti a cikin al'umma, lamba 9 titin Abdullahi Bayero da ke rukunin gidajen Nasarawa GRA, tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na jihar Kano. Malami da yake ƙoƙarin faɗakar da al'umma don ganin an dawo tafarkin shari'a. Akaramukallahu, a yau ɗin ma muna maka maraba, barka da shigowa wannan shiri na Tafarkin Shari'a.
Barka ka dai, Malam Usman. Jama'a masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uthman Hamza Usman har kullum nake kasancewa tare da ku, inda malam yake faɗakar da mu dangane da abubuwan da ya shafi addinin Musulunci, wanda musamman ma wani lokacin malam yakan yi jan hankali ga al'umma don a samu a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, haɗi da kuma da faɗakar da al'umma abubuwan da ya kamata a cikin Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haɗi da maganganu ko kuma akawal na magabata. A akaramukallahu, a yau ɗin ma gashi mun shigo wannan fili.
Yau taken wannan bayani na yau shine wahdatul umma hiya tariqul khalas. Ma'ana, haɗin kan al'umma ta musulmi ita ce kaɗai hanya ta kuɓuta ga barin kutungwilar 'yan kutungwila da kuma kaidin masu kaidi, maƙiyan musulunci. Kuma shine wato kuɓuta ga barin ainihin sharrin zukata da na shaidan. To muddin babu haɗin kai, to ba za a kuɓuta daga waɗannan ababen da na faɗa ba. Haɗin kai shine kawai mafita, shine taken wannan bayani. Abin da ya sa, Malam Usman, wato shi addinin Musulunci addini ne wanda aka zo da shi domin hutar da jama'a, ba don wahal da su ba. Kuma addini ne da ya zo domin al'umma ta samu ƙarfi da dama ta shimfiɗa alkhairi bisa bayan ƙasa. To muddin babu haɗin kai, babu abin da al'umma za ta iya aikatawa. Saboda idan tana fama da tarwatsa-tarwatsan kai, tana fama da rashin jituwa, tana fama da soke-soke, to babu abin da za ta iya barkatawa. Haka za ta yi yayinta ta wuce, in ta waiga sai ta gaba abin da ta yi. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkurani yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da hablillahi, igiyar Allah, gaba ɗayanku ta ishe ku, kowa zai iya riko da ita, kada ku kauce mata, kada ku rarraba. Malamai sun yi bayani akan ma'anar wa atasimu bi hablillahi ɗin nan. Wasu malamai suka ce abin da ke wa atasimu bi hablillahi, ku yi riko da Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Wasu suka ce a'a, ku yi riko da ibada, tsarin ibada da ake da shi a yi riko da shi. Kamar misalin sallar azahar, sallar la'asar, magariba, isha'i, azumi, waye waye. Wannan abin ai kaga abu ɗaya ne. Duk abin da yake daga Allah ya zo, za a ga cewa tsarinsa ɗaya ne. To ku yi riko da wannan. Malamai sun yi bayani da dama akan wato ma'anar wa atasimu bi hablillahi jami'an. To duk inda ka juya ta, za ka ga cewa dai haɗin kai take nufi, kuma wato tafiya kyam akan manufa ɗaya. Yawwa, shi wato abin da ake nufi da manufa, Malam Usman, manufa kamar misalin a ce kuna tafiya, ga wani abu can a gabanku, to ku doshe shi ba tare da kun wato kakkauce ba. To wannan shine wato hadaf, manufa. Ruwa da iska bai kamata ya kautar da ku ba. Ainihin wato farin ciki da bakin ciki bai kamata ya kautar da ku ba. Fushi da farin ciki bai kamata ya kautar da ku ga barin wannan manufar taku ba. Wannan shi ne ake cewa manufa. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana cewa wa atasimu billahi huwa maulakum. Kaga wannan ɗaya ce daga cikin ma'anar wa atasimu bi hablillahi. Ku yi riko da Allah, shine ubangijinku. Ma'ana Duk abin da Allah ya ce a yi, to a yi shi. Duk abin da Allah ya ce a bari, a bar shi. Takan wa? Takan annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ba mutum ya zaɓi wani bai bar wani. Maganar nan ta fito? Ba mutum ya zaɓi wani abu bai bar wani abu.
Na'am. Na'am.
Amma daɗin shari'a ta karkasa abubuwa.
Mm. Mhm.
Akwai wani abu ta ce lalle ilalla ne.
To.
Akwai wani abu ta ce sunna ne.
Mm.
Akwai wani abu ta ce mustahabbi ne. Kaga wannan akwai ban sha'awa.
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga mutumin da yake aikata farilla dan bai yi sunna ba, ba za ka ce ba musulmi ba ne ko kuma bai aikata mustahabbi ba.
Gaskiya ne. Mm.
Amma da abu ne ɗaya kawai matsayinsu ɗaya, to zai yi wahalar fahimta.
Mm.
Sannan abin da aka hana akwai haramun, akwai makaruhi, akwai khilaful aula. Kaga wannan duka abubuwa ne saboda musulunci ya nuna wato fuskantar sa kama shi abu ne mai sauƙi.
Mm. Mm. Haka ne.
A nan abin da nake so in faɗa shi ne,
Mm.
misali mutumin da ya zamanto ya aikata farilla, kaga farilla ita ce babban aim, ma'ana kamar jigo, Malam Usman, ita ce jigo wato na riko da igiyar Allah.
Mm. Jigo. Mm.
Saboda haka misali, amma misali idan kai ka cirje ka ce mutumin da bai aikata mustahabbi shi ma ya kauce wa jigo, to baka fahimci addini ba.
Mm. Mm. Malam, kamar ya bai fahimta da.
To misali mutumin da yake mustahabbi ne bai aikata ba, to ka ce shi wannan ba musulmi ba ne, to in jiwa kaga an kauce wa hanya.
Eh. Mm. To. Shi ne fa. Mm.
Saboda me? Saboda ai musuluncin shi ya kasa, ya ce wannan abun lalle ilalla ne, wannan abun kuma sunna ne, wannan abun mustahabbi ne.
Mm.
Eh, idan mutum ya bar mustahabbi da gangan ko don wulakanci, to ya kamata a gargaɗe shi, a nuna masa wannan abun ba fa nan zai tsaya ba.
Mm. Mm.
Wulakanta mustahabi ɗin nan zai iya kai shi ga wulaƙanta sunna. Wulakanta sunna za ta iya kai shi ga wulaƙanta farilla.
Mm.
Wulakanta farilla za ta iya kai shi ga fita daga addini.
Mataki mataki.
Mataki mataki. To ta ɓangaren cewa nasiha da jan hankali, a'a, ba ta ɓangaren jifa da shi da cewa ai baya cikin musulunci ba.
Mm.
Wannan shi ake cewa at-tashaddud, tsanantawa.
Mm.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa atasimu bi hablillahi jami'an. Wannan abun in dai abu Allah ya umarni to gaba ɗaya ayi riko, in annabi ya hana gaba ɗaya ayi riko.
Mm. Mm.
Kuma an riga an sani babu wata hanya da mutum zai samu wani abu daga Allah in ba ta kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma ba yadda za a ka samu wani abu daga annabi in ba ta kan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba yadda za ka samu abu ta kan sahabbai in ba ta kan tabi'ai ba.
Mm. Na'am.
Ba yadda za ka samu wani abu daga tabi'ai in ba ta kan malamai ba. To haka abin yake tafiya.
Na'am.
To saboda haka riko wannan kaga an ba mu, muna da alƙibla, muna da abin da za mu kama.
Mm. Mm. Ba haka kawai ake tafiya.
A yau idan misalin ka ce malaman da kake tare da su duk ba malamai ba ne, to ka yi kuskure.
Mm. Mhm.
Ka yi kuskure.
To malam, Mm.
To ai misali kaga tabi'ai, za ka iya ganin su?
A ina? Ina?
Kaga ainihin abin nan sahabbai, za ka iya ganin su?
Tabi'i tabi'in. A ina? A'a.
Kaga annabi ba za ka iya ganin sa ba.
Gaskiya ne.
Eh, tunda mun tantauna gurin nan ganin annabi na darajar da aka bashi, ka iya mafarki da shi, ka iya ganin sa a fili.
A ina ga? Mm. Mm.
Amma duk da haka ba za ta yiwu a ce annabi ya baka wani abu kai kadai ba.
To ai malam, ilimi ne zai tabbatar da ma cewa ana ganin shi a watsaken da ana mafarki.
Yawwa Malam Usman, yawwa.
Mm.
To saboda haka ala ayi halin dai wannan
Tunda shi kuma ilimi ba bacci ake a tashi a same shi ba.
yawwa abu ne da ake nema a hankali a hankali, yana taruwa yana taruwa
Kuma hanyar neman shine yadda kake bayani ta malamai.
ta malamai. In ba ta kan malamai ba yadda za ka san hakan.
Na'am.
To saboda haka malamai sun yi bayani akan cewa Alkur'ani shine wa atasimu bi hablillahi jami'an, hadisan manzon Allah bin Allah.
Mm.
To ala ayi halin wannan aya tana nuna wa al'ummar musulmi cewa ku fa tara hankalinku, ku haɗa kai.
Mm. Na'am. Mm.
Malam Usman, abin da nake so in faɗa a nan yana da kyau a fito maganan nan fili.
Mhm.
Mutumin da Malam Usman kake da haɗin kai da shi, ma'ana kake da fahimta da shi, Allah ɗaya ne, ya yadda ka yadda Allah ɗaya ne, shi ne abin bautawa.
Mm. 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 Na'am.
Ya yadda ka yadda Annabi Muhammadu manzan Allah ne, ya yadda ka yadda Alkur'ani shi ne Wajen emo hukunci na farko, littafi ne daga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Ya yadda ka yadda hadisan manzon Allah ingantattu su ne masdari na biyu.
Cikin. Mm.
Ya yadda ka yadda cewa Ka'aba nan ake kallo idan za a yi sallah, alƙibla.
Mm. Mm. Alƙibla. Mm.
Ya yadda ka yadda cewa ainihin tsarin ibadan nan yadda yake mauƙufi ne, haka za a yi shi.
Mm. Mm.
Ya yadda ka yadda asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, azumi, zakka, waye waye, duk waɗannan ababen dai waɗanda suke na za a san su bi darura.
Mm. Mm. Wajibi. Mm.
Ya yadda ka yadda.
Mm.
Malam Usman, wannan idan baka ɗauka ɗan uwanka ne musulmi ba har kake rigima da shi, to ni a fahimta ta rigima ce ta rashin aikin yi.
Mm. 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 Kamar ya ta rashin aiki malam?
A to Malam Usman, ta rashin aiki ma, to kai menene ina abin da yafi waɗannan ababen?
Babu wai fahimta ma malam.
A akwai a fahimta malamai ta kai ga wannan ababen?
Kuma fa haka ne malam.
Shi ne ai fahimtar malamai bata kai waɗannan ababen da na lissafa ba. Duk mutumin da za a ce yana waɗannan ababen, ya yarda da waɗannan ababen yadda kai ma ka yarda da su, ka ce ka shirya rigima da shi saboda wata fahimta tasa, to wannan rashin aikin yi ne.
Mm. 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 Tunda fahimtar dai ba wani waje za a je a samu ta ba, a cikin sun dai za a je a Mm.
To, to yanzu misali, yanzu ai ga aikin yin ya zo.
To.
Kwanaki da aka yi wani taro na lokacin da aka yi katon na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi batanci gare shi ko?
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm, Faransa ba.
Ai an yi taro na Faransa, an yi taro a masallacin Alfurkan, an yi taro a masallacin Shehu Tijjani.
Mm. Mm. Mm.
Da na je abin da na faɗa cewa nai na ce jama'a ya kamata mu kula da addininmu, mu riƙe addininmu. Domin rashin kula da addini da rashin riƙe addini shi yake kawo mana rarraba.
Mm. Na'am.
Na ce to yanzu gashi nan mun haɗu, babu maganar wata ɗariƙa, babu maganar wata fahimta, saboda an taɓa namu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu.
Yau gashi duk mun haɗu, ba wannan ɗan Tijjaniya ne ko ɗan Ƙadiriya ne ko ɗan salafiya ne ko ɗan waye, duk tunda an taɓa addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Addinin ya haɗa. Sallallahu alaihi wasallam.
To ashe kaga da wani zai zo ya taɓa Alkur'ani, haka za a haɗu a kansa aica.
Mm.
Da wani zai zo ya zo da wani tsari na rashin wato tsarin ibada, kamar ya ce sallar asuba raka'a ɗaya ce, kaga shi ma haka za a yi ca a kansa.
Mm. Eh. Eh.
Da wani zai zo ya ce a'a yamma ake kallo in za a yi sallah, shi ma haka za a yi ca a kansa.
To. Mm.
To ashe kaga waɗannan ababen, ko kuma ya zo ya ce hadisan annabi ba za a yi aiki da su ba.
Mm. Ko ƙirƙiro sallah ai 11.
To wannan ai magana ce ta bid'a, Malam Usman. Eh, ai magana ce ta bid'a.
Okay, haka ne. Haka ne kuma.
Amma wannan waɗannan ababen waɗanda suke su ne lalurai, ha?
Mm. Mm. Mm.
To ko kuma hanyar da take tabbatar da waɗannan, kamar misalin sahabban manzon Allah, idan har mutum zai taɓa mutuncin sahabban manzon Allah, to ai kaga ya taɓa mutuncin abin da za su faɗa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Tunda su suka kawo mana.
Idan ya taɓa mutuncin abin da za su faɗa, ya taɓa mutuncin abin da annabi ya faɗa, kaga ya ruguza hadisin annabi kenan. Eh, ai dole ka ba malamin da za ka saurari magana a wajensa, tunda yana wakiltar manzon Allah ne.
Subhanallahi. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ai kwanaki nake gaya yan uwa, nace idan ka ga wani mutum a unguwarku yana sukar malamin unguwarku, tsayawa za ka yi ka nuna masa cewa wannan abun ba daidai ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Ku yi rigima da shi, ka nuna masa cewa ba zai samu goyon baya ba, har kai ka samu goyon baya akan me?
Haka ne.
A hana shi sukar malamin unguwarku.
Na'am.
Saboda me?
Mm.
Idan ka bar shi ya soki malamin unguwarku, ba nan zai tsaya ba, na gaba zai wuce.
To. Na gabansa.
To kuma in ya je shi ma ba zai tsaya ba, na gaba zai wuce, har sai ya taɓa ƙololuwa.
Eh. Subhanallah. Subhanallah. Malam kana.
To, to idan misali Malam Usman, musulmi waɗanda suka haɗu akan waɗannan ababen da na faɗa ba su haɗa kansu ba, yaushe za su iya maganin wani abu?
Mm. Mm. Na'am. Babu. Babu.
To saboda haka kaga a ce an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan ɗan Tijjaniya, ɗan Ƙadiriya, ɗan salafiya, duk an haɗu an ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, annabi namu ne, annabi namu ne.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Ashe kaga kenan wa atasmu bi hablillahi jami'an tana nan.
Igiyar Allah.
To idan ko kamar yadda na faɗa, wa'annan ababen wanda ya yadda su ka yadda da su, kace za ka yi rigima da shi, to rigima ce ta rashin aikin yi.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Tunda da aikin yi ya zo, ai ka an watsar, shi ya watsar, kai ka watsar, kun zo za ku yi aikin da ya kamata ku yi.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ashe wancan ba aikin da ya kamata ku yi ba ne.
Mm. Gaskiya ne.
Maganar ta fito, Malam Usman?
Ta fito malam.
To ala ayi halin jama'a, shi rashin haɗin kai matsala ce a zaman al'umma.
Mm. Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsautar da mu, ma'ana ya gargaɗe mu, ya ce a hirɗinku kada ku ɗauki mataki na rarraba.
Mhm. Mm. Mm.
Rarraban na Malam Usman ba wai cewa dole sai gidanmu ya zama gidanmu da naka ɗaya ba ne ba.
Mm. Mm.
Kuma ba wai sai cewa ainihin wato ɗaki na da ɗakin ka ɗaki ɗaya ba ne, ko muna gado ɗaya, ko kuma a'a harshe ɗaya muke magana. To duk wannan baya cikin abin da ake nuna haɗin kai. A'a, garinku daban, ƙasarku daban, harshenka daban, nawa daban. To amma idan misali ya zamanto wannan abin shine wanda ya haɗa mu, to shi kaɗai ne zai iya haɗa mu. Babu abin da zai iya haɗa kan al'ummar musulmi in ba waɗannan hablullahi ɗin nan ba.
Na'am. Mm. Igiyar Allah.
Igiyar Allah shine yadda da Allah ɗaya ne, annabi Muhammadu manzon Allah ne, Alƙur'ani shine littafin Allah, dastur, hadisan manzon Allah su ne masdari na biyu, shine wajen da za a samu hujja na biyu.
Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Na'am.
Sannan tsarin ibada, cewa asuba raka'a biyu ce, azahar raka'a huɗu ce, la'asar raka'a huɗu ce, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu.
Mm. Mm.
Sannan kuma alƙibla ake kallo, Ka'aba ake kallo.
Mm.
To wa'annan su ne muhimman abubuwa.
Mm. Fitar da zakka, aikin hajji, azumi.
To wa'annan yau fitar da zakka, azumi da sauran abubuwan da yake dai bid darurati, ma'ana abubuwa ne na wajibi, Allah ya faɗe su, annabi ya faɗe su, su ne.
Mm. Mm. Su ne ginshiƙin. Mm.
To wa'annan lalle ne. Amma kada ka manta Malam Usman cewa hanyar da za a san wa'annan shi ma yana cikin wa'annan.
Na'am. Mhm.
Domin idan aka bari aka taɓa mutuncin sahabbai, to fa komai ya lalace.
Mm. Gaskiya ne.
In aka bari aka taɓa mutuncin malamai, to komai ya lalace.
Mm. Mm. Malam, a baya kana yawan faɗin cewa fas'alu ahlaz zikiri.
Fasalu ahlal zikiri
A lokaci da yawa za ka ce a bar mutane wanda suke mutafannini a ɓangare.
akan abu su yi magana kan abun.
Eh.
To ai shine zaman lafiya, shine haɗin kan.
Na'am. Shi ne kamar yadda ka ce kamar ilimin matsalawul hadis.
To
Za ka ga suna da taka tsantsan wajen karɓan hadisi.
to saboda fannin su ne.
Saboda duk a tabbatar fanninsu ne a inganta wannan maganar ka a samo ta ko ta yi wani abu, to kaga in aka lalata wancan channel ɗin an lalata hadisi, maganar manzon Allah.
To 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 an lalata hadisi. To in ka lalata hadisi shikenan an lalata maganar manzo Allah. In ka lalata maganar manzo Allah, to kan annabi zaka je.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi.
Wannan shine tsari Malam Usman. Haɗin kan nan yana da matuƙar muhimmanci.
Mm. Mm.
Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, ku musulmi da ku nake ba da wani ba.
Mhm.
Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin.
Mhm.
Kada wani abu ya tashi a samu kiki kaka.
Mhm.
To in aka samu kiki kaka, to za ku wargaje, mutuncin ku zai zube, darajar ku za ta zube, plan ɗin ku zai lalace, kuma wani kwarjini da kuke da shi duk ya lalace.
Mhm. Wa iyazu billahi. Subhanallah. Subhanallah. Mm. Wa iyazu billahi. Ya salam.
Yanzu Malam Usman, kafin a ce an soma 'yan soke-soken nan da 'yan zage-zagen nan,
Mm. Mm. Na'am.
wallahi a ran nan na faɗa, na ce kafin a soma ire-iren waɗannan soke-soken, wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan, na ce a lokacin idan ka sa kayan musulmi, ka sa jamfa da wando da babban riga, kai jamfa da wando da shakwara, a ce a'a Malam Usman kaka dagula man lissafi.
Mm. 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 Mhm. Mm. Shakwara da Mm. To, to wala.
Yawwa, ka sa wando da jamfa da riga, yawwa, dan dai kana saurayi kuma sai a ce kuma kowa shakwara zai sa babban riga.
Eh. To. To haka ne kuma wala.
In ka sa riga kai naɗi ka riƙe casbi, wallahi waɗanda ba musulmi ba darewa suke.
Eh. Eh. Kwarjini kenan malam.
Kwarjini kenan, darewa za su rinƙa yi. To kaga wannan yana nuna cewa wato ashe haɗin kan yana da matuƙar muhimmanci, yana ba da kwarjini, yana ba da daraja.
Kam. Mm. Mhm. Gaskiya. Mm. Mm.
Amma idan misalin na san cewa wane tsakaninsa da wane ba shiri, wane yana sokin wane, shikenan dama shi da shi wanan da shi wanan duk sun zube a gurina.
Mm. Mm. Shi sa shi ne Hausawa suke cewa sai bango ya tsage.
Sai bango ya tsage kadangare yake samun wajen shiga. To saboda haka musulmi babu abin da ya kamata su sa gaba irin haɗin kai.
Na'am. Mm. Na'am.
Shi idan aka samu wani abu
Mm.
wanda yake misalin kai ga abin da ka karanta, wani ga abin da ya karanta, farduhu ila Allah wa ila rasul, wa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasul.
Mm. Mm. Haka ne dama Allah. Mm.
In aka samu saba a mayar da shi ga Allah da annabi.
Shi kenan.
Eh?
Mm.
Abu ne tun da za ka iya fahimta, zan iya fahimta, to sai a mayar wa Allah da annabi, me Allah ya ce, me annabi ya ce. To amma idan misalin a yau Allah ne aka ce bai iya ba, to ina za a koma?
Mm. To kuma Ha, an zo da wani abu kuma kenan ai.
Idan aka ce annabin ne bai iya ba, to ina kuma magana?
Mm. To ai wargatsa kai kenan.
To ka san abin da ya kawo wannan?
A'a.
Rashin haɗin kan ne shi ya kawo. Amma idan ana da haɗin kan, ai wani bai isa ya kawo wasa ba.
Mm. To sai ma kuwa.
To saboda haka ya kamata a ce musulmi mu fahimci wannan maganar ta me?
Mm.
Ta haɗin kai.
Haɗin kai.
Mu zamanto muna da haɗin kai.
Mm. Mm.
Kuma Malam Usman, ya kamata mu fahimci wani abu.
To.
Shi haɗin kai
Mm.
shi ake cewa ‘yan uwantaka, al'ukhuwa.
Na'am.
Ukhuwa ɗin nan, ‘yan uwantakan nan, Allah yana ji da ita.
Mm. Mm.
Saboda haka yake cewa innamal mu'minuna ikhwa.
Na'am.
Duk inda mumine suke ‘yan uwan juna ne.
Mm.
To ita ‘yan uwantakan nan, Allah sai ya yi mata shinge, ya zagaye ta da shinge.
Mm. Mm.
Ba za a taɓa ‘yan uwantaka ba sai an karya wannan shingen.
Na'am.
Kaga maganar ɗazun kenan, cewa soke-soke, ainihin wato challenging, kaza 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 kaza, ƙalubale ƙalubale.
Haka ne. Mm. Mm. Ƙalubale. Mm. Na'am.
Saboda haka wani ai ba daidai yake ba.
Mm.
Tun ana maimakon nasiha, ai nasiha aka ce, addini an nasiha.
Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
Yawwa, idan mutum ya zama maganar da kake gaya masa da sifa ce ta nasiha, ba sifa ce ta cin mutunci ba, ba sifa ce ta ainihin wato nuna masa iyakarsa ba, sai ya karɓa ko aibantawa.
Mm. Mm. Ko aibantawa. Mm. Mm.
Amma sai zamanto mutum abin da kake gaya masa kana gaya masa da sifa ta aibantawa ko kunyatarwa ko ƙurewa ko nuna wani gadara.
Mm.
To kaga duk waɗannan sun tashi daga area me? Daga layin nasiha.
Akram kallahu, na ce kamar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, yakan ɗauki muhajirun da kuma al'ansar ya haɗa su aminan juna.
Eh, haka. Eh, a yan uwantaka.
Yan uwantaka.
Yawwa, domin akwai bambanci tsakanin abin da kake faɗa da yan uwantaka.
Eh.
Saboda ai abin da Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, muminai yan uwan juna ne.
Na'am. Na'am.
Yawwa, yan uwan juna ne. Ya haɗa yan uwantakan nan ne saboda
Mm. Mm. Mm.
ya ƙara ba da haɗin kai tsakanin su musulman, saboda a daɗa samun wani haɗin kai.
Samu. Haka ne. Haka ne. Mm.
Saboda me? Saboda su mutanen Makka sun baro dukiyarsu, sun baro garinsu, sun baro komai nasu.
Mm. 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 Mm.
Su kuma mutanen Madina suna garinsu, amma dai addinin nan shine ya haɗa.
Mm. Na'am.
Kaga dai an dawo dai wa atasmu bi hablillah, addinin dai shine ya haɗa.
Mm. Haka ne.
Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, muminai kadai su ne yan uwa.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda in ba muminai ba, babu, in ba yan uwantaka ta addini ba, babu wacce za ta daɗe tana ɗorewa.
Mm. Na'am.
Yan uwantaka ta addini za ta ɗore har lahira.
Shi sa malam lokacin da su al'ansar ɗin a cikin ƙabilun da ai faɗa ake duk shekara na al'ansar. Amma zuwan manzon Allah sai zamanto ya haɗe kansu, wannan gaba duk ta tafi.
Eh, saboda shi to wannan magana kuma magana ce ta zaman lafiya, amma muna magana ce ta haɗin kai.
Eh. Haɗin kai.
Yawwa, haɗin kai, haɗin kai, abin da tsakanin Khazraj da Ausu da Khazraj aka samu haɗin kai ne.
Eh. Eh, haka ne. Na'am.
Ka gane ko?
Mm.
To Allah tabaraka ta'ala yana cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru.
Mm.
In wani abu ma ya faru, to ayi ƙoƙari ayi haƙuri a warware shi ta hanyar maslaha.
Na'am. Maslaha. Na'am.
Ka ko? Innamal mu'minuna ikhwa, muminai yan uwan juna ne. Ka yarda da Allah, na yarda da Allah.
Haka ne.
Ka yarda da annabi, na yarda da annabi. Ka yarda da alqur'ani, na yarda da alqur'ani.
Mm.
Ka yarda da ainihin wato hadisan annabi, na yarda da su.
Mm.
Ka yarda da sahabban annabi, na yarda da su. Ka yarda, to wannan yan uwan juna ne. Ka yarda da ranar tashin kiyama, na yarda da ranar tashin kiyama. Ka yarda da hisabi, na yarda da hisabi.
Mm.
To kaga waɗannan su ne yan uwan juna.
Mm. Na'am.
Wannan shine abin da zai iya tara dukkan duniya ta zamanto tana da fahimta ɗaya.
Mhm. Na'am.
Amma ba wai cewa a samu fahimta kan wajen abin da za a iya nuna fahimta ba.
Mm.
Domin in kaga waje har malamai sun samu fahimta, to Allah ne ya ba da kafa ta ai fahimtar.
Mm. Mm.
Wannan shine abin da Sheikh Mutawalli Sha'rawi yake faɗa.
Na'am. Mm.
Yake cewa kamar wajen karatun da muka yi na kwanaki can, Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi.
Na'am.
Wannan ayar, kaga faghsilu wujuhakum, kaga fuska babu wani bayanin da za a yi, saboda mai daga goshi ne zuwa haɓa, daga kunnen dama zuwa na hagu.
Wanke ta. Zuwa haɓa. Mm.
Wa aydiyakum, hannaye, sai aka ce ilal marafiqi.
Mm.
Da ba a ce ilal marafiqi ba, an bar kafa ta nuna fahimta, wani sai ya hada da kafaɗa sai ya wanke.
Mm. Sosai.
To wanda in dai da Allah bai ce ilal marafiqi ba, to in mutum ya wanke kafaɗarsa ba yadda za ka yi da shi.
Mm. Mm.
Wa arjulakum, wa arjulakum, kafanku, sai Allah ya ce ilal ka'baini.
Wa wamsahu bi ru'usikum. Mm.
Kaga ilal ka'baini da Allah ya ce, ba dan haka ba, ba dan da Allah ya ce ilal ka'baini ba, wani sai ya cire wandansa zai wanke kafarsa a alwala.
Mm. Haƙ ƙwauri.
Kuma ba yadda, a ba kwauri ba, sai ya ce ya wanke har wajen zamansa.
To fa.
To ai duk kafa ce, wa arjulakum Allah ya ce.
Mm.
To amma sai ya ce ilal ka'baini.
Idan sawu.
Ilal ka'baini, zuwa idan sawu. To kaga wannan ilal ka'baini ita ta sa ba wanda zai wuce nan.
Mm.
Amma wasu wamsahu bi ru'usikum da Allah bai iyakance ba.
Kai.
Wani ya ce rabi za a shafa, wani ya ce 1/3, 1/4 za a shafa, wani ya ce dukkan kai za a shafa.
Haka ne. Mm.
To ire-iren waɗannan ababen, Malam Usman, ba ababe ba ne wanda ya kamata su zamanto wani fagen daga ko fagen yaƙi tsakanin musulmi.
Mm. Mm.
Wa'ancan ababen su ne musu important, su ne muhimman abubuwa waɗanda ya kamata a ce in dai kun haɗu akan wa'annan, to kun zo mumine.
Mm. Mm. Shi ma wannan malam da aka su ma wancan da aka samu saɓani za a iya komawa, tunda ai Allah ce a koma ga Allah da manzansa.
A ba su muhimmanci. Shi ne ai nake cewa da kai, ai misali yanzu wannan, ai kaga Allah ne, ina so ka fahimta.
Mm. Mm. Akramakallahu.
In ka ga malamai sun samu saɓanin fahimta akan wani abu, Allah ne ya ba da dama su sa fahimtar tasu.
To. Mm. Na'am.
Idan Allah baya so a sa fahimta, kullewa yake.
Haka ne.
In Allah ya kulle abu ya ce kaza ne, ba wanda ya isa ya ɗaga.
Ba wane mutum?
To shi ne ai nake so ka fahimta.
Mm.
Shi ne nake so ka fahimta.
Mm. Haka ne.
Saboda haka duk inda kaga fahimta cewa kaza ne kaza ne, to Allah ne ya ba da dama ta a iya yin wannan.
Gaskiya.
Kamar wannan ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati ɗin nan zuwa ƙarshen magana.
Mm.
Banda wannan,
Mm. Na'am.
to kaga banda wannan, banda wannan, Malam Usman, wa'ancan ababe su ne muhimmai,
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
su ne suke haɗa yan uwantaka, su ne suke baiwa addini ƙarfi.
Mhm.
Yanzu kaga misali sallar juma'a, ai sallar azhar ce, amma saboda Allah yana son a ƙara wato samun haɗin kai, sai ce to duk wanda bai wuci mil 3 ba to ya zo juma'a, a zo babban masallaci, saboda me?
Na'am. Mm. Mhm.
A samu ƙarin haɗin kai, in akwai wasu shawarwari a nan a ƙara yi, saboda a samu fahimtar juna, a samu kuma ganin yawan juna.
Malam wai mil ɗin nan. Na'am. Na'am.
Sannan kuma sai aka ce to ga sallar idi, ita ma duk ƙari magana ce ta mai ta ƙarin haɗin kai, ku ga yawan ku, ku ga abin da za ku iya yi, eh?
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kuma ku zamanto cewa
Mun yi wanka an fesa turare.
eh?
An yi wanka an fesa turare.
Ku ga yawan ku, ku ga irin abin da za ku iya yi. Ina fata an fahimta.
Na'am. Na'am.
To amma yanzu idan aka ce babu wannan, sai ka ga ga yawan amma a kasa iya tunkari yin wani abu, saboda yawan ne babu haɗin kai.
Amma ko samun. Mm. Na.
Idan yawan jama'a ya zama ba haɗin kai, to babu abin da za su iya aikatawa.
Mm. To malam, kana nufin shi ma ta hanya ce ta samun tattauna matsaloli da ya damu al'umma, iya fitar da mutane daga ciki?
Ya ai dama shi ne shi sallar juma'a ai gwaji ne na tantauna abubuwa na al'umma. Shi yasa aka sa limami wanda zai duba ya ga menene ya damu al'umma, a tantauna, a samu matsaya a nan.
Mm.
Sallar idi ita ma haka ne.
Na'am.
Duk wannan shi ne.
Na'am. Na'am. Malam, kenan kuna a majalisar ku kenan kuna wannan ɗin mutane malamai yanayin huɗubar su, yanayin kullum in aka je a yi samu abin da yake faruwa a kan gaɓa, a faɗakar da mutane, na faɗakarwa ne, in na tsoratarwa ne a tsoratar da mutane.
A'a Malam Usman, ai ba maganar majalisa muke ba, muna magana ne ta juma'a.
Eh.
Juma'a tun kafin a yi majalisa ake juma'a.
Haka ne.
Maganar nan ta fito kuma tana da ka'ida wacce ake yi.
Ta fito malam. Na'am.
Yauwa, kuma ba wanda zai zamanto limami ne baya da ka'ida wacce yake bi.
Mm. Haka ne.
Yauwa, duk wanda zai zama liman akwai ka'idar da shari'a ta nuna ta yadda za ka yi huɗuba da yadda za ka ba da huɗuba.
Mm. Mm. Na'am.
Maganar nan ta fito. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan.
Haka ne. Mhm. Ma'ana?
Mumini Wanda ya ba da gaskiya da wa'ancan ababe muhimmai wa'inda Allah ya faɗa ya iyakance, to tsakaninsa da ɗan uwansa wanda ya ba da gaskiya da su, to kamar gini ne na bulo.
Na'am. Mai ƙwari.
Ya shuddu ba'dahu ba'dan. Bulan ƙasa shi ya ɗaure wa bulan sama gindi, bulan sama shi ya ɗaure wa bulan tsakiya da na ƙasa gindi.
To kaga ana dai tare.
To kaga a nan, kaga a nan, wato kenan kowa kada a samu kafa ta wajensa, ya zama ana da haɗin kai, ana tafiya tare, to a nan ne wato za a iya ƙulla wani abu.
Na'am. Ma'ana malam, yanzu kana nufin idan ginin ƙasa ya rushe, kaga na sama sai ya ruguzo.
Ai bai da ma'ana.
To dole na ƙasa ya taimaka na sama, na sama ya taimaka wa na ƙasa, sai a samu abin da ake so mai ƙwari.
Shine sai a samu a iya yin wani abu. Malam Usman, ka fito da magana sosai.
Na'am.
Ba wai a samu wani abu mai kwari ba, a samu a iya yin wani abu.
Gaskiya ne.
Yawwa, domin yanzu misali Malam Usman, da a ce ana da cikakken haɗin kai, bai kamata Kano a ce muna da sauran maguzawa ba.
Haka ne malam.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ai suna son addinin, kuma ya kamata a ce ana da wani yunkuri wanda zai tashi ya ga cewa ya gansar da su sun karɓi musulunci.
Malam, ai akwai ɗalibai ba suna zuwa ana ta wa'azantarwa.
To shikenan, ɗalibai a tafi akan ɗalibai Malam Usman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahr wal huma. Misalin muminai fi tawadduhim, yadda ya kamata su rinka ƙaunar juna, suna son juna, suna tausaya wa juna, suna lallashin juna.
Na'am.
Kamathalil jasad, kamar yadda ka san jiki ne. Idan ishtaka minhu udhun, idan gaba ɗaya ba ta da lafiya a jiki, tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahr wal humma, duk jikin sai ya taimaka wa wannan gabar wajen rashin bacci da kuma raɗaɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan aka ce yatsan mutum ne baya yake ba lafiya, to duk jiki sai ya taya shi rashin bacci da kuma rashin lafiya da raɗaɗi.
Dan ranar sai a ce sai mutum ya ce ba da lafiya.
To saboda haka kaga wannan shine misali wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana na me, na muhimmancin wato haɗin kai na musulmi, irin yadda za su zamanto suna da tasiri, za su iya yin abu, su tabbatar da wani abu, su samar da wani abu. Domin Malam Usman, a sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da a ce sabon manzo Allah da a ce ba su haɗa kansu ba, wallahi da ba su iya samar da wani abu ba.
Na'am.
Amma a haɗin kai da suka bayar, shi yasa suka iya samar da wani abu. To saboda haka al'umma da zaran ba haɗin kai take da shi ba, to haka za ta zauna ba za ta iya yin komai ba.
Na'am. Subhanallah.
Sai ta zama kamar taron tsintsiya ba shara. Sabon manzon Allah haɗa kai suka yi, kamar yadda ka san jiki, in ɓangare kaza bai da lafiya, to ɓangare kaza shi ma bai da lafiya.
Na'am.
In aka taɓa ɓangare kaza, to ɓangare kaza shi ma an taɓa shi.
Na'am.
A'a, ba a ce su ya junansu ba ne suke tsimfuna juna, suke tsokanar juna, suke against ɗin juna.
Eh. Haka.
To da haka suka yi, to wallahi har su gama yayinsu ba abin da za su iya barkatawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shine magana ta gaskiya Malam Usman. Al'umma in tana son ta yi wani abu, ta bar wani abu, to ta samu haɗin kai.
Na'am.
Domin shi haɗin kai ƙwari ne, ƙarfi ne, kuma taimako ne.
Na'am.
Ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadullahi ma'al jama'a, taimakon Allah yana tare da duk waɗanda suka haɗa kansu, ko kafirai ne suka haɗa kansu, to Allah zai taimake su.
To malam.
Idan musulmi suka raba kansu, suka zamanto kansu a rabe yake, sai Allah ya ce to ku je, sai ya ƙyale su, a kasa taɓuka komai.
Na'am. Wa iyazu billahi. Wa iyazu billahi. Mu muke kuma da addinin.
Ah, addini ai na Allah ne, kuma umarninsa za a bi. Abin da ya faɗa ya ce ai shi za a yi in ana son a samu nasara.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, tsaka a cikin shirin Tafarkin Shirya, tare da Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallacin Juma'a na faɗin jihar Kano da kewaye, inda yake faɗakar da mu al'amuran da suka shafi addinin Musulunci, musamman ma dangane da haɗin kai a tsakanin musulmai don a samar da al'umma managarciya kuma jajirtacciya.
Wacce muke fatan ta zamanto hanyar silar shigar mu aljanna in Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Na'am, akan.
Idan ka duba, Malam Usman, za a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san abin da Hausa suke cewa zo mu zauna zo mu bata.
Na'am.
Allah yana sane da wannan. Saboda haka ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Muminai, ku sani ku ƴan uwan juna ne. Idan aka samu wani rashin fahimtar juna, to ku yi ƙoƙari ku gyara. Kada kowa ya tafi baran-baran, wani ɗin me ya isa shi bai shi ɗin me. A'a, Allah ya ce wannan ba hanya bace mai ɓillewa.
Na'am.
In aka samu rashin fahimta, to a zo a daidaita, a fahimci juna, a tafi tare, shine ƙarfinku, shine mutuncinku.
Na'am. Haka ne.
Maganar ta fito?
Ta fito.
To saboda haka kaga ashe musulmi ba su da wata hujja ta cewa su dogara da son zuciyarsu na soke-soke da kuma wato rashin wato haɗin kai tsakaninsu. To wannan ba su da wata hujja. Saboda me? Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. In ma wani abu ya faru, to a zo a gyara. Gyara kuskure ya fi ci gaba da tafiya a ɓanna.
Na'am.
Yawwa, mutum yana kuskure, to ya gyara kuskuren ya fi ya ce zai ci gaba da tafiya akan kuskure, shi ba zai gyara ba.
Gaskiya ne.
Malam Usman, wannan duniyar kamar da nake ta ƙoƙarin bayyanawa, duk mutumin da yake ganin shi zai iya tafiya shi kaɗai, to Allah ya nuna masa ba zai iya ba.
Kamar ya, malam?
Ah, to ai yanzu Malam Usman, in ka duba za ka ga cewa idan aka haifi ɗa, wasu ce kawai take mara balale da shi?
Ina, jama'a gaba ɗaya, duk wanda ya sake da alaƙa da ita ko shi.
duk 'yan gidan ko inda suke da alaƙa da za a ga cewa kowa ya zo ya ba da gudunmuwarsa, da farin ciki ne, da mene ne, da mene ne, da addu'a ne, da waye.
Farin ciki. Gaskiya ne.
To wannan abin da ake nuna wa ɗan adam a wannan bisa doron ƙasar, in ka ce kai kaɗai za ka tafi, babu abin da za ka iya barkatawa.
Gaskiya ne, malam.
Muddin baka yadda wani wani abu ba ne, to kai ma ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa. Kuma yadda Allah ya yi kowa babu ƙyallen yarwa. Kowa da ka gani akwai gudunmuwar da zai iya bayarwa, sai dai idan ba a lalube shi ba ko Ta ɓangaren da yake ba.
ta ɓangaren da yake.
Kowa akwai gudunmuwar da zai iya bayarwa.
Shine Hausa kan
Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa alif lam mim zalika alkitabu la raiba fi hudan lil, inda har zuwa inda yake cewa wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Na'am.
Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗanda suke ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi. Saboda Allah ya san kowane mumini ana da buƙatar ya ciyar da abin da Allah ya bashi wajen me? Wajen tura tayar musulunci ta yi gaba.
Na'am.
Wajen taimakawa musulunci da kare musulunci. Saboda wani dukiya Allah ya bashi.
Haka ne.
Wani ilimi Allah ya bashi.
Haka ne.
Wani ƙarfin mulki Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Wani fasaha Allah ya bashi. Wani hikima da basira Allah ya bashi.
Na'am.
Wani lokaci Allah ya bashi na yin abubuwa. Wani kuma ƙarfin tuwo Allah ya bashi. To wa mimma razaqnahum yunfiqun. Duk abin da Allah ya baka, in dai zaka iya taimaka musulunci da shi, ana buƙata.
Yanzu malam, wani mai kuɗi kawai ya ce to ni tunda kuɗi ne da ni, zan ibi kamar matasa kamar 20, zan biya musu kuɗi da za a koya musu sana'a. Shi ma wannan shi iya abin da
To idan matsalar musulmi sana'a ce, amma wannan ya kamata Malam Usman a duba.
To.
Sai idan matsalar musulmi sana'a ce.
To.
La'allallah akwai abin da ke matsalar musulmi ba wannan ba wani gurin.
To.
Wani gurin za a ga cewa sana'a ce matsalar su, wani gurin ba ita ce ba.
To.
Amma dai abin da musulunci yake kira a nan kowa, kuma abin da musulunci yake so ya a fahimta, babu kyallen yarwa a musulmai, a muminai.
Gaskiya ne.
Yawwa, dan mutum baya da kuɗi ba a ce ba abin da zai iya yi ba.
Na'am. Mai sharan masallaci.
Dan mutum baya da karatu na turanci ko na larabci, ba za a ce ba abin da zai iya yi ba. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lafiyan nan ma kana da ita, to in dai kai mumini ne, akwai gudunmuwar da zaka iya bayarwa.
Malam, ya daidai da wannan matar da take shara a masallacin manzon Allah ta rasu, daga baya manzon Allah.
A'a, yo malam Usman, kai sai ana tafiya gaba sai ka dawo baya.
Wai malam, da abin ya fito mana fili.
Ayo, ai abin da yasa ai ana magana, kai kana ɗaukar kamar ita mai sharan nan ba wata ababa ce.
Eh.
To.
Kai abin da kake kallo kenan.
A malam, ai kisa wai na mutane za su dan amfana ai.
Ai, ai ba kisa ba. A'a, Malam Usman.
A daidai haɗin kai kuma, malam.
A'a, ana magana ne ta haɗin kai.
Na'am, malam.
Ba ana magana ta aiki ba ne.
To.
Ana magana ta haɗin kai. Cewa kowa akwai abin da zai iya ba da gudunmuwa.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Kowa, dan mutum bai da karatun addini, akwai abin da zai iya ba da gudunmuwa.
Haka.
Dan mutum bai da karatun zamani na boko, akwai abin da zai iya ba da gudunmuwa. Dan mutum bai da ƙarfi na tuwo, akwai abin da zai iya ba da gudunmuwa.
Haka ne.
Dan mutum bai da salon magana da fasahar magana, akwai abin da zai iya ba da gudunmuwa.
Gaskiya ne.
Eh? To wannan shine abin da Allah yake nuni, wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Kowa yayi yanda zai iya.
Yawa, ta yadda za a musulmi za su zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan shine abin da musulunci yake so a fahimta.
Na'am.
Tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda ai sai abu ya taso za a gane wane da shara ya dace.
Gaskiya ne.
Wane da yada labarai ya dace, wane da ɗan sanda ya dace, wane da soja ya dace. In babu haɗin kai fa?
Ba za a samu.
To ka gani, banda wannan, Malam Usman.
Na'am.
Wato ita wannan rayuwa da muke ciki ta duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana wani bayani.
Na'am.
Ya ce ku fa lura da kyau musulmi, ba fa ku kaɗai ba ne zaune a duniyan nan. Na fa zaunar da mutane, akwai Yahudu, akwai Nasara, akwai Majusu, ku ne na huɗu. Ya ce to ku zuba ido akan maganar da zan gaya muku, ku lura da ita da kyau. Ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'dhin illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Wa'iyyazu billah.
Ya ce wallazina kafaru, kafirai da kuna kallo, kafirai in ba ku sani ba ku kasa kunne da kyau ku ji, ba'dhum awliya'u ba'd, shashan su suna ƙaunar shashan su akan me? Akan sukar musulunci, akan daskarar da musulunci, akan gusar da musulunci, akan ciyar da musulunci baya. Maganar nan ta fito?
Ta fito, malam.
To Allah ce illa taf'aluhu, kuma in ba haka kuka tsaya ba kuka yi ba, to takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina bisa bayan ƙasa.
Wa'iyyazu billah.
An kosan illa fitina.
Sosai ma.
Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa.
Wa'iyyazu billah.
Ku kiyaye fitina, ba wanda ya jawo ta kawai take taba ba, har ma wanda bai jawo bai gani ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka wa fasadun kabir, da kuma ɓanna mai yawa.
Wa'iyyazu billah.
Muddin ba ku haɗa kanku ba, muddin ba ku tafi tare ba akan abin da kuke da manufa ɗaya a kansa.
Na'am.
Dan haɗin kan nan kada ka yi zaton cewa sai na yi riga irin taka ko na yi anko ko mun yi anko kana muka zama muna da haɗin kai. A'a. Ko kuma sai muna da harshe ɗaya. A'a. Harshen ka daban, harshe na daban, ƙasar ka daban, ƙasa ta daban, unguwar ku daban, unguwa ta daban, gidanku daban, gidanmu daban. Amma addini shine zai haɗa mu.
Haka ne.
Innamal mu'minuna ikhwa. Tunda wannan abun kun ba da gaskiya da shi, to ku haɗa kanku, ku ɗan uwan juna ne. Wanda duk ba ku ba, ba ɗan uwanku ba ne.
Haka ne.
Maganar ta fito?
Ta fito.
Yawwa. To idan kuwa kafirai sun za su haɗa kai, haɗin kan nan ya amfane su, kuma Allah ya gaya mana ko muka ga haka ne, to ina ta ga mu idan muka haɗa kai?
Na'am. Nan ba
Ai kaga abin zai amfane mu. To saboda haka a nan Malam Usman ya kamata mu fahimci muhimmancin haɗin kai a matsayinmu na musulmi.
Na'am.
Yawwa, ba wai sai lalle a'a fahimta ta da taka ta zama ɗaya ba. Ai in ba gurin fahimtar ba ne, kai baka isa ka ce ga fahimtar ka ba, ni ba isa in ce ga fahimta ta ba.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
To yanzu misalin da na bayan na ɗazun, ai kaga ya fito fili.
Na'am.
Yanzu akwai mutumin da zai zo ya ce sallar azumi a cikin Sha'aban za a yi shi a saurare shi?
Ba wanda zai ma yi.
Akwai wanda zai ce aikin haji a cikin Ramadana za a yi shi a saurare shi?
Ina.
To kaga ashe in kaga saɓani, to akwai fuska shari'a ta ba da dama a yi saɓanin. To tunda ko shari'a ta ba da dama a auna fahimta, to kai ka ce baka yadda da tawa ba, ko ni in ce ban yadda da taka ba, to wannan sunansa kaucewa daidai. Abin da muka haɗu a kansa wanda yake shine yafi muhimmanci, to mu tafi tare a kansa.
Na'am.
Wancan da kai fahimtar ka ta sha bamban da tawa, riƙe taka in riƙe tawa.
Za a samu wani abu?
Ina.
Ba za a samu wani abu ba. Kai fahimtar ka kaza ce, ni ko fahimta ta kaza ce, amma ga musu important abubuwan da suka fi muhimmanci duk mun haɗu a kansu, to mu tafi a kansu, wa'annan mu yi wa junan mu rangwame, saboda me? Garan rayuwa, garan taimakawa addini ya iya tafiya. Domin idan ba mu tsaya ba sai wankin hula ya kai mu dare.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai wankin hula ya kai mu dare, Malam Usman.
Sosai ma kuwa.
To saboda haka wannan aya, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, tana da matuƙar muhimmanci mu lura da ita da kyau. Malam Usman, akwai cikin misali na Larabawa da suke yi, akwai wani mutum ya zo rasuwa, sai ‘ya'yansa sai ya kira su, sai ya samo damen rama.
Na'am.
Ai ka san rama?
Na san rama ma.
To sai aka yi katon damen rama, sai ce da babban, wane? Ya ce na'am baba. Ya ce karya man damen raman nan.
Sillan raman kenan.
Damen rama, ai ka san rama ne ko?
Eh, sillanta ko kuma.
To sillanta a haɗa kamar guda 300 waje ɗaya, ai ya zama dame.
Haka ne, dame kenan.
To sai ce karya man shi, zai karyu?
Ba zai kare ba.
Ba zai karyu ba.
Sai dai ya ibo.
Ya ce baba ai ba zan iya ba. Ya ce to aje. Sai ya samu kankanan yaron, sai ce wane? Ya ce na'am baba. Ya ce zaro man ɗaya can. Sai ya zaro karan rama ɗin nan, sillan raman nan, sai ya ce karya man shi bal, sai ya karya. Ya ce sake zaro wani, ya zaro, ya ce karya man shi bal, sai ya karya. Ya ce to haka kuke a rayuwar duniya, idan kun haɗa kanku maƙiyanku ba yadda zai yi da ku, amma idan kuka rarraba to ɗaya bayan ɗaya zai rinka zarowa yana karyawa har sai daman nan ya ƙare, ya ƙare.
Wato ɗaurin farko in aka ɗaure shi zawo Ba zai jawo ba.
Ya ai ana tare. Ana tare ai ba zai karyu ba. Ana idan jan jama'a tana tare, tunananta da imaninta da manufarta guda ɗaya ce, to ba za ta karyu ba.
Haka ne.
Amma da zaran an samu wannan tunaninsa daban, wannan ra'ayinsa daban, to maƙiyinsu sai ya zo ya zaro wancan, dama shi kaɗai ne ba tare da ɗan uwansa, sai ya karya, sai ya yar. Gobe kuma sai ya jawo wancan, sai ya karya, sai ya yar. Kaga daga nan har daman ya ƙare, kaga babu su kenan.
Wayyazu billahi.
Wal iyazu billahi. To saboda haka wannan bayani, Malam Usman, yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci muhimmancin haɗa kai.
Gaskiya ne.
Domin idan musulmi suka taru suka haɗa kansu, a nan ne za a ga waye ya ware.
Shine turawa suke cewa black sheep.
To ni ban san turanci ba, Usman.
Saniyar ware.
Saniyar ware. To ai kaga da yake ka zo ka yi Hausa, Malam Usman.
Akaram kallahu. Akaram kallahu.
Malam Usman, wato ashe in ka balle wato wannan taskar taka ta turanci.
Akaram kallahu. Wane mutum, wane mutum, akaram kallahu, wane mutum. Ai.
To kaga da haka ne ake tsintsinta. Yanzu kaga idan gobe ina magana ne wannan kalmar, sai wani ya zaton cewa ai liman ya fi sa turanci. To ni ko ba ji nake ba, amma zama ne da madaukin kanwa.
Akaram kallahu. Akaram kallahu. Ina, wane mutum, akaram kallahu, malam ai.
To Malam Usman, Malam Usman, wannan shine abin da musulunci yake so a fahimta.
Na'am.
Muddin ba a fahimci wa'annan zantuttuka ba, wallahi haka za a balbalce. Kuma kamar yadda na faɗa, zan sake tusawa, kai kai kaɗai ba abin da za ka iya.
Dole sai an haɗe.
Dole sai ka haɗu da ɗan uwanka. In ka ce kai kaɗai ne, wallahi ai tafi ai tafi, yau da gobe sai ta nuna maka ba za ka iya ba.
Gaskiya ne.
Yawwa!
Yau da gobe ta fi ƙarfin.
Sai da yau da gobe za ta nuna maka cewa sai fa ka haɗu da ɗan uwanka.
Kuma ba a san lokacin da ba zai yiwu ba.
Ya ai the time is gone.
Subhanallah.
Kaga idan waje ya riga ya wuce, ya za ka yi?
Da na sani
Ya za ka yi? Da na sani wala ta hina manas.
Wayyazu
Kaga waje ya ƙure. To shi yasa tun da wuri ake son musulmi ku fahimci junanku, ku haɗa kanku, haɗin kai akan manufa ɗaya ta me, ta wannan abin da kuka yadda da shi, wanda wannan abin wanda kuka yadda da shi, shi kaɗai in ka riƙe ya ishe ka.
Haka ne.
Malam Usman, akwai wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son na taɓa kawo mana maganar.
To akramakallah.
Tun daga hanya yake kwaɗa wa annabi kira. Sahabbai suka ce mu muna jin ƙarajin muryarsa amma ba ma jin me yake faɗa. Sai da ya zo kusa da annabi sai muka ji ashe wai tambaya ya zo yi, amma saboda wato jahilci na mutanen Larabawan ƙauye, ba su da ladabi, saboda haka yake kwaɗa wa annabi kira.
Mutanen karkara. Wayyazu billahi.
Da ya zo ya tambayi annabi, ya ce, "Ah, annabi, Addinin nan Allah ne ya aiko shi? Ya ce Allah ne ya aiko ni da shi. Allah ya aiko ka, to me ya ce a yi? Ya ce ya ce a yi salloli biyar, saboda shi ya san Allah, ya san annabi. Saboda haka ba a kawo masa wannan rukunin ba. Salloli biyar, ya ce banda sallan nan biyar akwai abin da ya wajaba? Sai manzo Allah ya ce da shi illa an tattawa, sai dai in taɗawu'i za ka yi. Ya ce daga nan fa? Ya ce salloli biyar ne, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Ya ce banda wannan fa? Ya ce sai azumin Ramadana. Ya ce banda shi akwai abin da ya wajaba? Ya ce illa an tattawa, sai dai in za ka yi taɗawu'i.
Sai Zakka idan Allah ya wadata ka.
Bara mu gama, malamin. Sauran me kake fara zuma?
Akaramu kallahu. Gaskiya ne.
Da muna magana wannan kuma kana
Eh, to haka ne. Akaram kallahu.
Ka gane ko?
Na'am.
Ya ce illa an tattawa, sai dai idan za ka yi taɗawu'i. Ya ce daga nan, daga azumi sai a ainihin wato zakka. Ya ce banda ita akwai abin da ya wajibi? Ya ce babu shi, illa an tattawa, sai dai in za ka yi taɗawu'i. Ya ce daga nan sai me? Ya ce sai haji. Ya ce to banda shi akwai abin da ya wajibi? Ya ce so ɗaya waje ba, illa an tattawa, sai in za ka yi taɗawu'i. Mutumin nan ya ce to annabi, ina tabbatar maka da cewa ba zan ƙara ba, ba zan rage ba akan wannan abin da ka faɗa. Maganar nan ta fito?
Ta fito.
Sai mutumin ya juya ya tafiyarsa. Sai manzan Allah ya ce aflahar rajulu in sadaqa. Wannan mutumin ɗan aljanna ne in dai har abin da ya faɗa ɗin nan yayi. Malam Usman, abin da nake so mu tsinta a nan gurin shine mutum ne yana azumin Ramadana, amma dan baya azumin Litinin da Alhamis, shikenan sai kuma ka tsane shi, shikenan ya shiga cikin waye, har ma kana neman ka kafarta shi.
Subhanallah.
Daidai ne?
Ina.
Ko kuma a shikenan mutum zakka yana fitar da zakkar dukiyarsa, amma baya baka kyauta, shikenan sai ka ɗauke shikenan maki gaba za ka dinga yi da shi, kuma ya fitar da zakkar da Allah ya ce.
Ina. Gaskiya ne.
Ko kuma a misalin wato sallolin nan guda biyar, yana salloli biyar amma baya nafila, shikenan sai ka ɗauka ai wannan ba musulmi ba ne, waye waye. Ina so in gaya maka ne. Ko kuma haji, ya je haji so ɗaya, shikenan ai son kuɗin siya ne da shi, ko kuma ai matsoraci ne, ya kasu tun hajjin sa so ɗaya da ya je, to so nawa aka ce aje?
Gaskiya ne.
To wayannan ababen, Malam Usman, ire-iren wannan tunanan shine Allah yake so ya nisantar da mu ga barinsa. Ka fahimta? Wayannan tunanin su ne Allah yake son ya nisantar da mu ga barinsa. Ya zamanto mutum in dai yayi abin da yake na wajibi, to a ɗauke shi ɗan uwa. To idan ba a manta ba yan uwa, taken wannan jawabi shine wahdatul umma huwal khalas. Haɗin kan al'ummar musulmi shine tsira, shine tudun mun tsira. Muddin ba haɗa kai aka yi ba, to ba a sau tudun mun tsira ba.
Haka ne.
To Malam Usman, kana nuna cewa lokacin ya
Gaba karatu ba.
Ya taho. To da wata kisa kawai zan ba da, zan rufe maganar.
To haka kallah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira ga musulmai muminai su samu ƙungiyoyi na addini, kamar yadda yake cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun.
Ummatu
A samu jama'a wanda za su kafa ƙungiyoyi na taimakawa addini, ba da yin zaburar da mutane kan abu mai kyau da zaburar da su ga barin abu mara kyau. To waɗannan ƙungiyoyi, Malam Usman, ka san misalin su? Kamar misalin mutum ne ya haifi 'ya'ya.
Na'am.
'Ya'yan nan suka girma, kowa ya mallaki harkar gabansa, suka tuna da irin tarbiyyar da ubansu ya yi musu. Sai wani ya zo, sai suka zo suka ce baba, wannan ya ce to ni baba daga yau ruwan gidan nan zan dinga biya. Wannan ya ce fitilar gidan nan baba ni zan dinga biya. Wannan ya ce baba kayan yara na gidan nan ni zan dinga biya. Wannan ya ce cefanen gidan nan na ɗauka. Wannan ya ce kayan sawa na matan gidan nan na ɗauka. Wannan ya ce baba ni kuma suturar da za ka sa ni zan rinka yi maka.
Allahu akbar. Kowa
Dan Allah ba so suke su nuna godiyarsu ba ga ubansu?
Sosai ma kuwa.
To dan Allah idan dai da gaske suke yi, me zai kawo rigima tsakanin mai biyan kuɗin lantarki da mai kayan makaranta da mai kayan yara?
A kowa hanyar shi daban.
Ka gani? To saboda haka wannan a ƙungiya a wajen musulunci ba wani dalili ba ne na karo da wani. Kowa ya yi ƙoƙari ya ba da gudunmuwa gwargwadon yadda zai iya, amma ba tare da sukar wani ba, ko kuma ainihin wato urusta wani, ko kuma tsokanar wani da faɗa. Wannan duk ba inda zai kai musulmi sai Wato nadama.
Subhanallah.
Ya kamata duk abin da zai zamanto zai kawo tarnaki a ci gaban musulmi ko tafiyarsu, mutum ya yi wa kansa alam na shari'a, ya ga cewa bai ba shi goyon baya ba. Saboda me? Saboda addinin nan na musulunci ba zai taɓa dogara da wani ba.
Gaskiya ne.
Ko kai waye, duk ƙoƙarinka, ka yi iya abin da za ka iya.
Gaskiya ne.
Tun da kaga sai manzo Allah bai dogara da Sayyidi Abubakar ba da sahabbansa jajirtattu, kowa gwargwadon ikonsa yayi. To saboda haka kai ma ka duba ka ga iya abin da za ka iya ne. Amma zancen ɗaukar wasu matakai da wasu hanyoyi na kawo rigima da ainihin ɓangaranci da kuma nuna cewa aini ma'ana wato sai ni ne, misalin sai ni ne, layi na fahimta ta ita ce kawai take da kyau, fahimtar wani ba ta da kyau, ba ka da signing na karɓar aikin ka naka ma balantana na wani, ba ka da certificate da za ka raba ta shiga aljanna. To saboda haka ga tunda abin nan ƙoƙari kake yi, sai kai iya yadda za ka yi. Kuma kai ba annabi ba ne, babu annabi sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malami na ba annabi ba ne, malaminka ba annabi ba ne. Karatun nan ko makarantar da kai ba za a ce ita kaɗai ce makarantar da sai an yi ta za a yi karatun kirki ba. Kamar yadda ni ma ba zan ce makarantar da ne ita kaɗai ce take karantar da mutane abin kirki ba. Kai ka san malamin da ya karantar da kai ba shi kaɗai ya karantar da kai ba. Ka yi karatu wajen malamai. To saboda haka a ƙarshe dai abin da nake fata za mu fahimta shine mu fahimci muhimmancin haɗa kai tsakaninmu da kuma tunkarar manufa ɗaya domin iya taimakawa wannan addini na musulunci. Allah Ubangiji ya taimaki musulmi, Allah ya taimaki musulunci. Allah Ubangiji duk abin da zai kawo cikas ga musulunci, Allah kai mana maganinsa ta yadda kake so da abin da kake so. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya hane mu, ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kada ku zamanto kamar waɗanda suka rarraba, suka samu saɓani bayan ga gaskiya, ga Qur'ani, ga hadisi. To saboda haka yan uwa, kamar yadda na faɗa, Malam Usman tun ɗazun yana ta cewa lokacin ya tunkaro, da wanda ne nake cewa sai Allah ya sake sada mu wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin hukumar gudanarwa ta Guarantee Radio Hasken Al'umma, sai kuma malam wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano. A madadin jagoran shirin Ahmad Tijjani Lawan, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.